Fi ƙarfin talaka. Babi na 36. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umar kuwa har lokacin Nur na jikinsa rungume ta suma. Fitowar Husna za ta fita, ta gansa a wannan halin. Da sauri ta nufi wajen tana tambayar Umar, lafiya kuwa? Umar da sauri ya buƙaci ta kawo masa ruwa ya zuba wa Nur ko za ta farfaɗo. Da gudu Husna ta shiga gida ta ɗauko ruwan ta dawo. Yana amsa ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta saki tare da buɗe idanuwanta. Ai kuwa ta sauke su kan Umar. Take ta tuno komai da ya faru. Da sauri ta miƙe daga jikinsa tare da fashewa da kuka ta shige gida da gudu. Kiranta Umar ya shiga yi, amma ko waiwaye. Husna ta bi bayanta da kallo tare da mamakin abin da ya haɗa su. Mai gadin gidan ne ya ƙaraso da gudunsa yana cewa, ranka shi daɗe, yarinyar da ta fita daga gidan nan tana kuka, ita ce mota ta buge ta, ga ta can a titi. A zabure Umar ya ce, "What?" Sannan ya nufi gate da hanzarinsa. Husna kuma mamaki ne ya kuma kama ta. Wace yarinya kenan? Da sauri ita ma ta nufo wajen don ganewa idanuwanta. Mai motar da ya buge Karima wani matashi ne wanda za su iya sa'anni da su Umar. Jikinsa sai rawa yake yi, don haka su Umar suna ƙarasowa ya ce, "Please ku sa ta a motar a kai ta asibiti." Umar sai a lokacin ya tuna da bai ɗauko motar ba. Ganin irin jinin da Karima ke zubarwa ya sa kawai bai yi wata wata ba, ya ɗauke ta ya sa ta a motar wannan matashin. A lokacin Husna har ta ƙaraso wajen, amma ina, tuni suka nufi asibiti. Nur na shiga gida ta yi ɗakinta da gudu tana kuka. Momi bin ta yi da kallo tare da taɓa baki ta ce, "Wannan rigima ai ba za ta ƙare ba, matuƙar ba tarewa kika yi a gidan miji ba." Tana shiga ɗakin ta gado ta faɗa, sannan ta saki kuka. Wani irin kishi take ji akan Umar, yadda take ji za ta iya mutuwa matuƙar za ta ga Umar ya raɓi wata. Me yasa zai ɗauko mata wannan yarinyar? Me yasa ma yake tare da ita? Meye haɗin su da har za su shigo mota ɗaya kuma ya taho mata da ita? Ya fi kowa sanin ko lokacin da suka kwana biyu a gidansu ba ta shiri da ita. Da ita kuma duk a kansa ne. Tun a lokacin take shige masa, wanda dalilin hakan ne ta tsane ta. Bare yanzu da yake mallakinta, mijinta da ke take burin rayuwa da shi ita ɗaya. Miƙewa ta yi tana goge hawayen idanunta, sannan ta nufi window da in ta sa Umar wankin motar take tsayawa tana leƙensa. Nan da nan ta shiga ganinsa yana mata gizo, tamkar motar yake wankewa a wajen. Motarsa ta gani a wajen, take ta shiga tunanin ko yana cikin motar shi da Karimar. Ai kuwa da sauri ta saki labulen ta fito daga ɗakin nata, ko ganin gabanta ba ta yi saboda kishi, ta nufi harabar gidan. Sai dai tana zuwa ta samu wayan ba kowa a cikin motar. Da sauri ta zube jikin motar tare da dafa kanta tana hawaye. Wato ya fita shi da Karima. Tabbas in dai ta sake ganin sa da yarinyar nan sai ta yi ajalinta, sai dai duka su rasa shi. Suna isa asibiti aka yi emergency da Karima. Take aka shiga bata kulawa ba tare da sun buƙaci police ba. Umar kuwa shi da wannan matashin sai kai kawo suke, sun kasa zama. Kai sai bayan kusan minti 30 sannan likitoci suka fito daga ɗakin. Da sauri Umar ya tari likitan yana faɗin, "Ya jikin nata, dakta?" Likita ya dube sa sannan ya ce, "Ku ne kuka kawo ta?" Umar ya amsa da "Yes." Dakta ya ce, "Ina son ganin ku a ofis yanzu, za mu yi magana." Da sauri Umar ya amsa da to, suka bi bayan dakta ɗin. Suna shiga ya shiga yi musu bayani da cewa gaskiya ta samu rauni a kanta sosai, don ko da ta samu sauƙi da wuya ta tuna abubuwan da ya faru da ita a baya. Sai dai abin da zai faru na gaba shine tunaninta a yanzu. Don haka duk abin da ta saba da shi yanzu shine zai zauna mata a cikin ƙwaƙwalwar kanta. Sosai Umar ya shiga damuwa, nan ya shiga dana sanin ɗauko Karima ya taho da ita. Ganin yanayin damuwar da ya shiga ya sa dakta ya dafa kafaɗarsa sannan ya ce, "Sorry abokina, ai za ta samu sauƙi. Kawai dai tunaninta duk zai canza. Za ta manta da komai sai abin da za ta farka ta haɗu da shi." Wannan matashin da ya kaɗe ta ya kalli likita sannan ya ce, "Dakta, ba za a iya yi mata aiki ba? A gwada ko za ta dawo yadda take?" Dakta ya ce, "Za a iya mata aiki, amma ɗayan biyu zai tashi, ko ta samu ta dawo daidai ko kuma ta sake rikita mata kan nata." Umar ya ce, "Kawai a bar maganar aiki dakta. Ina so dai in sani, in ta ga mahaifiyarta za ta gane ta?" Dakta ya gyara zaman gilas ɗin idanunsa sannan ya ce, "Za ta gane ta, ba ma mahaifiyarta ba, Duk wanda ta sani zata gane sa. Kawai dai duk wani tunanin da ke cikin kanta yanzu ya ɓace, babu shi. Koda kuwa tana soyayya, to a yanzu ta manta. Koda ta ga saurayin zata gane sa, amma ba zata tuna alaƙar da ke tsakanin su ba. Sosai Umar ya tausaya mata, duk da bai san tana soyayyar ko bata yi ba, amma sai da ya ji ranshi babu daɗi sosai. Wannan matashi da ya bige ta mai suna Zaid shine ya ɗauki nauyin komai. Duk da Umar ya nuna masa ya bar shi, amma fir ya ƙi. Dole Umar ya rabu da shi. Wata nursing aka bari ta kula da Karima, shi kuma Umar ya tafi ya taho da gwaggonta. Shi ma Zaid gida ya nufa da zummar zai dawo anjima. Gwaggon Karima ko da Umar ya je mata da wannan batun, sosai hankalinta ya tashi. Haka Umar ya ɗauko ta ya nufo da ita asibiti. A hanya sai kwantar mata da hankali yake. Suna zuwa suka samu Karima ta farfaɗo. Ai kuwa tana ganin Gwaggo ta ambaci sunanta. Wani sanyi Umar ya ji, ita ma Gwaggon ta yi hamdala tare da ƙarasawa gadon da take a kwance tana faɗin, "Sannu kin ji Karima, ya kike jin jikin?" Yamutsa fuska ta yi sannan ta ce, "Gwaggo da sauƙi, sai dai kaina kamar zai cire." Umar ya ƙaraso yana tambayar ta jikinta, ta amsa masa da sauƙi. Nan ya dubi Gwaggo sannan ya ce, "Gwaggo, zan je gida na dawo yanzu." Gwaggo ta ce, "To Umar, sai ka dawo. Sannu da ƙoƙari, Allah ya biya ka da alkhairi." Umar ya amsa da amin, sannan ya fito zuwa gida. Tunda ya ɗauko motarsa daga gidan su Nur yake jin ba daɗi. Ya san bai kyauta ba da har ya shiga gidan su Nur ɗin ya fito ba tare da ya ga jikinta ba. Ko ba komai, ai yanzu Nur matarsa ce, wacce haƙƙin kulawa da ita yake a hannunsa. Dole in ya anso wa su Gwaggo abinci ya biya don ganin jikin nata. Da wannan tunanin ya ƙaraso gida, inda ya samu Dadi da Momi tare da Amira suna falo a zaune. Zaid ma yana zaune saman dining yana cin abinci. Da sallama ya isa cikin falon. Sannan ya shiga gaida Momin da Dadi, cike da kulawa suka amsa. Sannan Momi cikin tsokana ta ce, "Daga wajen 'yata kake ko? Tunda na ji ka kayi wannan daɗewa." Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, "Kai tsaye ma ba daga wajenta nake ba." Nan ya gaya musu komai, don tun farko Umar ba wanda ke ɓoye abu ba ne ba. Duk abin da ya yi ko kuma zai yi sai ya sanar da innarsa tun suna tare. Dukansu suka tausaya wa Karima tare da yi mata addu'ar samun lafiya. Dadi ya ce, "Dan dai kawai dakta ya ce da matsala a aikin, ai da sai a fita da ita waje a yi mata aikin." Haidar ya ce, "Dadi, tunda har ka ji Dakta Masari ya ce haka, kawai a bar shi. Don wannan likitan ne wanda ko likitocin waje ba za su nuna masa aiki ba. Ko lokacin ciwon ka yana kallon ka ya ce ba ciwon asibiti ba ne. A lokacin ban ɗauka wani serious ba, har sai da na haɗu da malamin nan sannan na tabbatar." Dadi ya jinjina kai tare da yin Allah ya bata lafiya. Momi ta ce, "Ga abincinka can ka je ka ci. In ya so sai ka koma ka kai masu nasu ko? Gobe in Allah ya kai mu za mu je asibitin mu ga jikin nata." Umar ya ce, "Ba na jin yunwa Momi, kawai wanka zan yi na zo na koma." Amira ta ce, "Yaya Umar, ya Anty Nur take? Har yanzu na ga bata zo gidan nan ba. Ita kuma Anty Husna ta zo ta gaida Momi." Umar ya ce, "Kin san bata gama warkewa ba, amma da zarar ta warke sai kun gaji da ganinta." Dadi ya ce, "In ka dawo daga asibitin ina so ku same ni kai da Haidar. Za mu yi maganar yadda za a yi bikin tariyarku da matayen naku." Umar cike da jin kunya ya yi ƙasa da kai sannan ya miƙe tare da cewa, "Sai na dawo Dadi." A can asibiti kuwa tuni Zaid ya dawo. Sai da ya yo musu siyayya mai tarin yawa tare da taho musu da abinci. A lokacin da ya zo ya samu Karima idanunta biyu, don haka ya zauna sosai yana jan ta da hira. Ai kuwa ita ma ta saki jiki har da su dariya. Gwaggo sosai ta ji daɗin ganin ta haka. Suna hira Umar ya shigo da sallamarsa tare da kwandon kayan abinci a hannu. Ya ji daɗin ganin Karima tana hira da wasa da dariya. Shi ma ya zama ya yi suka ci gaba da yin hirar tamkar waɗanda suka daɗe da sanin juna tsakaninsu da Zaid. Sai wajen 11 likitan ya zo ya yi wa Karima allurar bacci don ta samu hutu. Su kuma su Zaid suka yi wa Gwaggo sallama, sai kuma da safe. Umar bai biya gidan su Nur ba saboda daren da ya yi. Kawai sai ya wuce gida. Bayan ya ci abinci suka nufi ɗakin daɗin nasu don su tattauna. Alhaji Abubakar ya dubi kyawawan yaran nasa ababen alfaharinsa ya ce, "To dama mun gama magana da Alhaji Babba, wato wanda yake tamkar mahaifi a wajen Alhaji Sharif. Ya ce nan da sati 2 za ku tare da matayenku. Don haka sai ku fara shiri."
Sannan kuma akwai wasu gidaje na da na sa tuntuni aka gina min su iri ɗaya a cikin estate ɗin Yankari, to kowanne ya je ya ɗauki ɗaya. Duk abinda kuke buƙata kuma ina so ku sanar da ni. Don komai da na mallaka dama saboda ku na mallake sa. Godiya sosai su Umar suka shiga yi wa daɗin nasu. Dafa kansu yayi baki ɗaya sannan ya ce, ku tashi ku tafi. Ku kwanta, Allah ya yi muku albarka. Da amin suka amsa, sannan kowanne ya miƙe suka yi masa sai da safe. Washe gari wajen 10:30 Umar ya shirya shi da su Momi dukansu suka nufi asibiti. A can suka samu Zaid har ya je shi da maminsa suna zaune. Ai kuwa nan suka shiga gaisawa a mutunce sannan aka shiga hira. Shi ma Zaid da Umar hirarsu suka fita suna yi. Haidar kuwa tuni ya wuce wajen aiki don baya wasa da aiki. Ita kuwa Amira da Karima tamkar sun daɗe da sanin juna. Haka suka dinga hira. Haka momin Zaid da momin su Umar da gwaggon Karima. Sai wajen ƙarfe 2 suka yi wa gwaggon Karima sallama, kowanne ya nufi gida. Bayan Umar ya dawo da su Momi gida, ya fito ya nufi gidan su Nur don yana jin kewarta sosai. Tun jiya yake kiranta a waya amma ta ƙi ɗagawa. Shi yasa hankalinsa ya kuma tashi. Yana isowa Husna ta yi masa iso har cikin gidan, ya zauna a falo. Momi ce ta zo suka gaisa sannan suka taɓa hira tare da gabatar mai da kayan ciye-ciye. Husna kuwa tana can sai faman lallaɓa Nur take, amma fir ta ƙi tashi bare ta shirya ta zo gunsa. Haka Husna ta gaji ta fito ta samu Momi ta shaida mata. Momin nasu ta dubi Umar sannan ta ce, to ga 'yar rigimar taka can ta ƙi zuwa. Don tun jiya mun kasa gane kanta. Kuma laifin naka ne dama, sai ka haura sama ɗakin nata ka je ka yi aikin lallashi. Umar ya yi murmushi sannan ya miƙe. Husna ta shige gabansa don nuna masa inda zai kai sa ɗakin Nur ɗin. Tana nuna masa ta dawo, shi kuma ya nufi ɗakin. Nur kuwa a lokacin tana kwance a gado. Tunda dama ta yi wankanta ta shirya cikin wasu riga da wando three-quarter. Kanta kuwa ba ɗankwali, gashinta duk ya zubo a gadon bayanta. Game ɗinta take hankali kwance a wayarta. Yayin da gefenta guda kuma inibi ne a roba take shan sa. Umar da sallama ya turo ƙofar ɗakin. Amma da yake hankalinta na kan wayarta, kwata-kwata bata ji sa ba. Tsayawa yayi yana kallon ta don sosai ta yi masa kyau. A take ya fara lumshe idanuwa yana jin ina ma a ce nan gidansu ne shi da ita. Da yana shigowa zai zo ya rungume ta yadda take a hakan nan. Nur ji ta yi tamkar ana kallon ta saboda yadda ta ji jikinta ya bata. Ɗagowa ta yi da idanuwanta, ai kuwa suka yi ido biyu da Umar, da sauri ta zabura. Shi kuwa murmushi ya shiga yi mata tare da ƙarasowa wajen gadon yana cewa, haba my wifey, wani irin laifi na yi haka ake min horo? Turo baki Nur ta yi tana faɗin, ka fitar min a ɗaki tunda dama yaudara ta kake, kana tare da wannan 'yar ƙauyen. Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, haba my Minat ɗina, zuciyata taki ce baki ɗaya. Ki daina saka damuwa akan komai, ni naki ne ke ɗaya. Karima ƙanwa ce a gare mu ni da ke. Dan Allah ki daina tunanin komai a tsakaninmu ni da ita. Ina son in taimaka musu ne tamkar yadda suka taimake mu lokacin da muka buƙaci hakan. Nan ya shaida mata yadda ya dawo da su Karima nan har izuwa lokacin da suka zo gidan da kuma halin da Karima take ciki a yanzu. Tuni jikin Nur yayi sanyi, tausayin Karima kuma take ya shige ta. Nan ta yi alƙawarin daina jin zafin Karima har ma da ƙudurin taimaka mata ita ma. Tuni suka shiga hirarsu da kuma zancen yadda za su gudanar da bikin nasu. Umar ya janyo yatsun hannun Nur ya ce, ina son ganin lalle a wannan kyawawan yatsun naki. Murmushi ta yi sannan ta ce, an gama my husby, za ka dinga gani ko yaushe. Sai magariba Umar ya yi mata sallama ya sauko ta raka shi har wajen motarsa. Tare da yin alƙawarin nan da kwana 2 za su je gidan su Umar da kuma dubo Karima. Soyayya mai ƙarfi tuni ta ƙullu tsakanin Zaid da Karima. Kusan kullum suna tare, har Gwaggo sai da ta gane. Sosai ta yi murna tunda dama burinta Karima ta samu wanda yake son ta ita ma take son sa. Alhamdulillah, Allah ya amshi addu'arta, ya bata wanda yake son ta. Umar dama bai san Karima tana son sa ba, har hakan ta zo ta faru. Zaid shi kaɗai mominsa ta haifa a duniya. Mahaifinsa yana da rufin asiri sosai. Ɗan kasuwa ne, duk da yanzu baya raye. Ya rasu ya bar wa Zaid kuɗi masu dama.
Shima yana tasowa ya fara harkar da mahaifinsa yake yi, yana saida kayan masarufi, kuma sosai yake samun kuɗi.